Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. An yi amfani da faifan A Yi Mana Aure na Auta MG Boy a wajen numfasawa a cikin wannan littafi. Tanimun Magaji, da fata za a yi mana lamuni. Tanimun Magaji, sashi na ɗaya, duka biyu. Mai gadin gidan Alhaji Yawale ya ji tsayawar mota a gaban garkarsu, ya dubi agogon hannunsa, ƙarfe 3 saura kwata ne na safiyar Bature. Sanyin dare ya sauka, wannan ne daidai lokacin da masu lazumi kan zauna, wasu kuwa a lokacin ne suka jirkita bisa gado, suna kwasar kwana har da minshari, amma banda mai gadin gidan Alhaji Yawale, idonsa biyu. Da jin wannan motsi, ya jawo takobinsa ya riƙe ko aka yi. Al'amarin tsaro bai kai lahaula a wannan gari, har yanzu mafi yawan masu gadi talakawa ne, masu bugun gaba sun ci tauri sun ci tamako. Lokaci ya ci gaba, ya bar su baya, amma sun fi imani da layu da ƙarfuna da kambunansu. Ba tsayawar motar ne abin mamaki ba a gun mai gadi, komi ya tsaya cik ne, wannan shiru akwai ka da muni, in ji shi a zuciyarsa. Mai gadi ya je ga tsagin da haɗuwar gambunan gida suka yi, ya kasa kunne yana sauraro, bai sani ba, ashe ɓarayi ne. Wani daga cikinsu ya hauro ta wani ɓalgace tsakanin katangar gidan da ta maƙwabta, yana sanda har ya kusa kai gun mai gadi. Ɓarawon dogo ne maras jiki, mai manyan ƙasan jiki da ɗan kai, yana saye da takalmi masu maɗaukin roba, da sokarsa da takunsa ba wanda mai gadi ya ji, har ɓarawon riƙe da wuƙarsa ya kamo mai gadi ta baya ta wuya, ba da wata wata ba, ja guda ya yanke maƙogwaronsa da gefen wuyansa na dama. Ya saki mai gadi rica a ƙasa yana shure-shure, hannunsa riƙe da takobinsa wanda a yau kam rana ta ɓaci masa, bai yi amfani da shi ba. Dagumansa da kambunansa sun kasa masa, wanda ya kashe shi ya ja shi gefe guda kuma ya buɗe wa motarsu ƙofa, sannu alaikum suka shiga gidan, sa'annan ya mayar da gambu ya kulle. Ɓarayin suka bar direbansu bakin garka, sauran ukun suka wuce cikin gida. Ga alama ɓarayin sun san gidan kamar waɗanda suka yi karatunsa kafin yanzu. A hankali suka bi ta gefen gabas da inda sashen barori yake, ba kowa, domin barorin da ƙarfe 6 suka koma gidajensu, sai kuma wan safe ke da ƙarfe 6 su dawo. A nan ne ƙofar bai take, kuma ƙofa mai shiga dabin gidan. Ɓarayin suka tarar da ƙofa kulle, buɗe ta aikin wanda ya kashe mai gadi ne. Shi kuwa ya samu kulli a hankali ya buɗe ƙofar suka shiga gidan. Suna sanda har suka kai bakin ƙofar barayar Alhaji Yawale. Ɓarayi biyu kowanne ya manne a gefen gambun barayar. Babbansu ya buɗe ƙofa a hankali suka samu Alhaji Yawale zaune bisa tabarmarsa ta sallah yana jan tasbaha. Ya ji sa'ad da ƙofa ta buɗe, amma bai zaci ɓarayi ne ba, tsammaninsa ɗansa ne zai shigo ɗakin don ya saba yin haka. Matarsa na kan gado tana kwana. Shugaban tawagar ɓarayin ya kira Alhaji Yawale da hannu yana nufin ya taso. A lokacin matar Alhaji Yawale ta farka ta ga ƙatti a ɗakinsu, nan da nan ta zabura da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bakinta. Ta yi zaune, matar na da juna biyu, watakila cikin ya kai watan 8 ko ma fiye. Shugaban tawagar ya lura da haka, sai kuma ya ƙara gudunta da bindigarsa ya ce, "Ina fata ba za ki yi mana kuwa ba, domin kina buɗe baki zan aika da Alhaji lahira, sa'annan ki bi shi, ku fito nan zaure." Ɓarayin suka taso ƙeyarsu zuwa zaure suka zaunar da su. Shugaban tawagar ya tsuguna ya kuma aza hannunsa na hagu akan kujerar katifa ta kusa da su, yana magana da Alhaji Yawale ya ce, "Alhaji, kuɗin da ka ɗebo daga banki da muke so, ɗauko su ka ba mu su mu tafi." Alhaji Yawale ya ce, "Akwai kuɗi, zan ba ku duk abin da kuke buƙata, amma don Allah ku bar mu da rayuwarmu." Shugaban tawagar ya ce, "Ai baka da wannan zaɓi, kai kana gani mun zo nan domin mu ƙulla wannan yarjejeniya da kai, kai, mun zo ne mu ɗauki duka biyu, kuɗin da rayuwarka, za mu turbuɗe wannan aiki ƙurunƙus kan kusu." Ya juya ya dubi yaransa ya ce, "Kai, ku shiga ɗakin da muka fito da su, kawo min kuɗin nan da duk wani abu mai muhimmanci, kun san abin da ya kawo mu." Yara suka shiga ɗakin suka yakuce komi. Cikin kawar A barayar Alhaji Yawale suka ɗauko kuɗi naira miliyan 500 da dala 30,000. Dukan kuɗin sabbi ful, ko leda ba a cire musu ba. Cikin jakar buhu guda biyu raba daidai, mutum biyu kowanne ya ɗauki jaka ɗaya. Suka kai su a cikin motarsu suka dawo. Daga ɗakin mata Alhaji Yawale sun ɗauki kuɗi naira 300,000 da sarƙoƙi da dingilolin zinariya da 'yan kunnen gwal da kuɗinsu kakai naira miliyan 3.5. Haka kuma sun ɗauki takardun yarjejeniyar sayen filaye da Alhaji Yawale ke gina gidajen sayarwa, har da na gidan Alhaji Yawale ciki, da takardun wata babbar marsandi. Shugaban ɓarayin ya ce, "Za ka ba mu kuɗi don mu rabu da kai ko? Kai yanzu duk kuɗin nan da muka ɗauka a gidan nan har kana da sauran da za ka ba mu, to ina suke? Mu jira ka je ATM ka ɗebo mana, ko mu jira ka je banki ka ɗebo, sa'an nan ka dawo ka sallame mu. Kai Alhaji, in ba ka da hankali muna da shi, tunda ba ka iya fansar kanka da kuɗi." Sai ya miƙe tsaye, hannunsa na hagu ya jawo matashin kai na kujera ya aza shi a kan Alhaji Yawale, ya rufe fuskarsa da shi, sa'an nan ya aza bindigarsa daidai kwarin goshinsa ya harbe shi. Duk wannan cikin wani sauri zuwa guda ne ya yi shi. Kan Alhaji ya wurga baya, sa'an nan Alhajin ya wuntsula baya ya kwanta matacce. Shugaban ya ce, "To ka gani, haka shine sulhu tsakaninmu. Ka tsura min ido, kana kallo na alamar so kake ka zamo fatalwa daga baya ka haddabe ni." Ya yi tsuki. Daga nan sai babban ɓarayin ya karkata bindigarsa gun matar Alhaji Yawale zai kashe ta. Matar cikin gigita ganin an kashe mijinta, idanuwanta cike da tsoro, bakinta na maimaniya kamar tana furta biɗar agaji, amma sai dai ana gani a idonta bakin ya kasa faɗi ne. Shugaban ɓarayin ya ce, "Ki yi min shiru abinki, ba sai kin yi magana ba, na sani ke da Alhaji soyayya ce mutuka raba, don haka inda saniyar gaba ta sha ruwa nan ta baya za ta sha." Sai ya ɗaga matashin kai da ya toshe harbin Alhaji da shi. Lokacin hannun ɓarawon da ke tare da shi, wanda kuma shi ne ya yanka mai gadi, ya tarbi hannun shugabansu mai riƙe da bindiga. Don haka ko da ya harba sai ya sami matar a ƙashin wuyanta ta faɗi kwance sumammiya. Ban ya harari wanda ya kwaɓe hannunsa, suka kasance wa juna kallon kallo. Babban yana cike da fushi, can ya ce cikin hantukuburi, "Me ya same ka ne, Zamarƙe? Kana hauka ne? Baka ji sa'ad da mai gida ya ce baya son a bar idon sani ba? Kana so aikinmu ya lalace ne? Matar nan fa ta shaida mu, kana tsammani za ta mance fuskokinmu?" Zamarƙe ya ce, "Haba Sabbe ne, duba fa gani matar nan ciki ne da ita. Da gangan mu ɗauki alhakin su biyu. Ai komi rashin tausayinmu ma barta saboda abin da take ɗauke da shi. Tana ta kanta da abin da take cikinta, me za ta iya taɓuka game da mu? Wannan aiki fa duk mun san shi. To sarkin tausayi, ga ta nan ba ta iyar da mutuwa ba, amma matacciya ce, duƙa ka yi ƙarbiƙinta, tunda mu ba mu da tausayi. Zauna idan ta haihu ka ɗauka, sarkin ɗiya. Ina tabbata maka idan ta haifi wannan ciki, da kanta ne za ta ba abin da ta haifa labarin abin da ya faru a wannan dare. Wawa kawai. Bari in tuna maka, wannan aiki ba a yin sa rabi da rabi, ba a tausayi ga yinsa." Ya yi tsuki, in ji babban, ya wuce hunga-hunga yana cire gaba da wari ƙafafu, wai shi isasshe. Za su fita zaure ne suka yi ido huɗu da Tanimu ɗan Alhaji Yawale guda ɗaya tilo. Ya farka saboda yamutsin da ya ji a cikin gidansu da roƙon da ubansu ke yi na kada a kashe su. Yana ganin sa'ad da aka harbi ubansa da uwarsa. Babban ya karkato gunsa ya ratse ya jawo wani filon ya cimma Tanimu. Ya ɗaga bindiga ya sa filo zai toshe bakin bindigar zai harbe Tanimu. Har wa yau dai Zamarƙe ya tarbe shi ya ce, "Duba Sabbe ne, ban zo nan don kashe mata da ƙananan yara ba. Don Allah ka bar yaron nan da takaicin abin da ya gani ya ishe shi baƙin ciki har bayan rayuwarsa. Ko ya tuna me zai yi?" Suna wannan sa'insa sai ɓarawo guda wanda har ya fita daga zauren ya dawo ya kutsa maganarsa ya ce, "Sabbe ne, lokaci fa na tafiya. Kada maƙwabta su ji maganganunmu su sanar da 'yan sanda. Ya kamata mu fita daga gidan nan tunda mun gama abin da muka zo yi." Shugaban tawagar ya yi wa Zamarƙe mugunyar harara ya ce, "Mu je, ai dai mun kashe uban tafiya.
'Yan rakiya me za su yi? Da haka ya wuce gaba hunga-hunga, sauran yaran suka biyo shi baya. Da ganin fitowarsu, direban su cikin sauri ya gada ɗayansu ƙofa yana nufin a buɗe ta. Da Marƙe da babban suka shiga mota, na tare da direba ya je ya buɗe ƙofar. Direba ya fidda mota waje, mai rufe ƙofa ya rufe ta, sa'an nan ya shiga mota. Direba ya ja mota suka bar wurin da sauri ba da yamutsi ba. Tanimu ya sheƙa a guje kamar an tunkuɗe shi, ya rungume iyayensa yana kuka. Ya gani a talabishin duk wanda aka har kashe akan ce ya mutu ne. Shi har yanzu bai san babu ba, kuma bai san mutuwa ba. Ya dai gurfana a nan yana ta rusa kuka, ya ga ba su tashi ɗin ba. Hamisu direban gidan Alhaji Yawale ya iso bakin ƙofar gidan Alhaji Yawale da ƙarfe 6 saura minti 10 na safe. Ya yi sabko kamar yadda ya saba, ya saki baki ya ce, "Ba ka more, buɗe min ƙofa, ko ba ka ji ne?" Bisa al'ada mai gadi zai amsa masa ya ce, "Ina jin ka aikin banza, ga ni tafe." Wato kowanensu na nufin ba su amfanar mai gida da komi sai dai zararsa. Amma da Hamisu direba ya shigo sai su yi ina kwana, su kuma mayar da sauran shammatun. Haka suke, ko abinci tare suke ci, amma ba za su fasa shammatar juna ba. Hamisu direba ya ji shiru, abinda bai saba ji ba. Ya fito daga mota, ya dafa ƙofa, ya ji ta buɗe, ya tura ya shiga, tsammaninsa mai gadin yana bayan gida ne. Yana shigowa sai ya yi arba da mai gadi kwance a cikin jini matacce. Ya duba shi amma bai taɓa shi ba. Ya ga yankan wuƙa a wuyansa, gabansa ya buga ras, ya tadda kai ya dubi cikin gida. In haka ne, ya tabbata cikin gidan ma ba lahiya. Ya sami Alhaji Yawale kwance matacce, amma da ya taɓa matarsa sai ya ji alamun ba ta mutu ba, tana ɗaukar rai ne. Tanimu kuwa yana gunsu har lokacin bai bar kuka ba, yana yar ciccika da gajiya a fuskarsa. Nan da nan Hamisu ya janye shi suka fito waje, ya zaunar da shi cikin motar da ya zo da ita. Dama ita ce motar da yakan kai Tanimu makaranta da kuma sauran hidimomin gidan. Sa'an nan ya sa wayarsa ya kira 'yan sanda su taho gidan. DSP ba mai yi ya zo gidan ba da wani jinkiri ba. Da zuwansa ya sa 'yan sanda biyu gadi, ɗaya a bakin ƙofar gida, ɗaya kuwa a bakin ƙofar shiga zaure. Direban motarsa da wani ɗan sanda na a gun motarsu, shi da Saje mai kamarar ɗaukar hoto suka shiga zaure. Da shiga Saje ya fara ɗaukar hotuna kuma yana bin kwanciyar mamatan da maki. DSP ba mai yi ya tabbata Alhaji Yawale ya mutu, amma matarsa na numfashi. Za a ji haka idan an taɓa kwarin gaɓar hannunta. Nan da nan ya umarci Hamisu direba da ɗan sanda da ke tsaye a ƙofar shiga zaure da maza a wuce da majinyaciya OPD na asibitin ƙwararru ta Baduwa. Nan da nan aka wuce da matar asibiti. Tanimu kuwa yana a hannun DSP ba mai yi. Sun yi sa'a domin likita da suka samu a asibitin Bature ne. Da zuwansu aka amshi matar, amma kash, da zuwansu ɗin ne matar ta mutu. A nan OPD Bature ya mata tiyatar gaggawa domin a ceci rayuwar da ke cikinta. Makasa Alhaji Yawale yaren Guza ne, wani abokin kasuwancin Alhaji Yawale. Alhaji Yawale na biyan Alhaji Guza kuɗi naira miliyan 50, sai kuma Alhaji Guza ya biɗi Alhaji Yawale ya ƙara masa wani ramcen naira miliyan 100 domin ya farfaɗo da kasuwancinsa. In har bai samu kuɗin ba, to bankuna da ke bin sa bashi za su buga gurje wa gidajensa. Yawale da wasu masu bin Alhaji Guza bashi suka ƙi ƙara masa ramcen, suna zarginsa ne da haɗa kasuwancinsa da sayar da ƙwaya. Su Alhaji Yawale na Allah wadai da duk ɗan kasuwa mai sayar da magungunan da ka sa maye, don haka suka ƙi sa kuɗinsu ga haramtaccen kasuwanci irin na Alhaji Guza. Wannan wani dalili ne da ya sa Alhaji Guza tsammanin su Alhaji Yawale ne sanadiyar karyewar jarinsa, musamman da 'yan sanda suka yi masa kamun kazar kuku, inda ya yi mummunar hasara. Abokan kasuwancinsa na wajen ƙasar suka shawarce shi dole karya maƙinsa don ya biya muradi. Don haka ya shiga fashin dukiyoyinsu a motocin jigilar kayansu a hanya, a ƙone su ƙurmus ko a kwashe su a wata motar a ɓoye su kafin a sauya musu mazubi.
Sa'annan a fito da su a sayar a matsayin kayan Alhaji Guza. Wani tunani kuma na Guza ya gwada masa idan har banki suka kaɗa masa gwarje, Alhaji Wale ne za su saye ƙaddarorinsa, domin kuwa su ne mafi yawa da ke bin sa bashi, kuma masu kuɗi ne a birnin Baduwa. Don haka a tunanin Alhaji Guza, in ƙara masa bashi da su Alhaji Wale suka yi wata dabara ce ta karya shi da saye ƙaddarorinsa. Saboda haka idan ya yi musu ɗauki ɗaiɗai, ya yi ramar gayya kenan a kansu, zai kashe tsuntsu biyu da dutse guda. Wasu kuɗi da ƙaddarori na Alhaji Wale su koma nashi idan Alhajin ya mutu. Muddin dai ba wanda ya gane abin da aka yi, to babu kare bin damo. Dukiyar Alhaji Wale ta zama tashi kurunkus. Ya fara da Alhaji Wale ne domin yana gat da cin kasuwar canjin kuɗi ta mahajjata, inda ya samu riba mai yawa. Yaren Guza suka kawo wa Guza kuɗin da suka ɗauko daga gidan Alhaji Wale, amma ban da sarƙa da mundayen gwal. Suka ce kuɗi ne Alhaji ya aike su su ɗauko, kuma sun kawo masa. Alhaji Guza ya yaba musu, kuma ya ce yana fata ba su baro idon sani shaidu na abin da suka aikata a gidan Alhaji Yawale ba. Jin wannan magana sai yaran Guza wannan ya dubi wannan, Guza ya ɗau hannu, lalle an samu miskila. Ya dubi shugaban tawaga ido da ido, idon suna ƙunar ruhinsa, ya tambaye shi ji da baki har ya gano an baro ɗan Alhaji Yawale ɗan shekara 7 da rai. Cikin hushi Guza ya tsinke direban tawagar da shi ne kusa da shi da marin ban hannu, kuma ya ce da babban Zazzogaro, ai na faɗa muku kada a bar shaidu ko guda, ashe ban faɗa muku ɗan hakin da ka rena shi kan tsone maka ido. Maza ku koma a kawo min yaron nan raye ko a mace. Nan da nan tawagar Guza suka juya zuwa gidan Alhaji Yawale, inda suka baro duk ba a yi awa 2 ba. Duhu direbansu na tafe dafe da kuncinsa, ya ji inda farutan Guza suka kwanta masa, idonsu sun yi masa jawur, an yi masa mari da ba a taɓa yi masa a rayuwarsa ba. Ya haɗiye domin ba da ikon ramawa yanzu. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Zazzagaro ya wuce shi yana sauri ya kai ga mota. Ko da wannan tawaga suka dawo, suka tarar da 'yan sanda a cikin gida ba su gama gudanar da bincike ba. 'Yan sanda sun ɗauki hotunan yadda suka isko mamata a kusurwoyi da dama, kuma suka yi maki na inda kowane jiki aka cire shi. Haka kuma sun ɗauki tambarin farauta goma-goma na Alhaji da matarsa da mai gadi. Sun kuma ɗauki tambarin farauta inda aka gan ɓarayin sun taɓa da dai sauran bincike. Da kusan ƙarfe 7 motar ɗaukar gawa ta 'yan sanda ta zo. 'Yan sanda suka cire gawawakin zuwa cikinta, za a kai su mutuware a asibiti don likita ya tabbatar da kuma ba da shawarar mutuwa da dalilin mutuwa da sauransu. DSP ba mai yi ya bar ɗan sanda guda ya yi gadin gidan, ba hana ma aikata gidan shigarsa ba, in bai cin masu dafa abinci da goge cikin ɗakuna. Yanzu gidan yana hannun hukuma ne. Yaran Guza sun dawo ɗaukar yaro a lokacin 'yan sanda na a cikin gidan suna bincike ne. Don haka suka samu wuri ƙauye da gidan suna jiran fitowar 'yan sanda. Dukan suna zaune a cikin motar su Peugeot lamba 706 mai lambar Baduwa. Barayin ba su daɗe da tsayawa ba, motar ɗaukar gawa ta 'yan sanda da motar 'yan sanda suka fito daga gidan. Suna gani a cikin motar 'yan sanda, ɗan Alhaji Yawale yana zaune tsakanin direban motar da wani ɗan sanda da ke cikin kayan siviliya yana zaune a gidan gaba. Watakila shi ne mai binciken lamarin. Motocin suka fito a hankali, suka bi ta hannunsu, suka wuce zuwa asibitin ƙwararru ta Baduwa. Su kuwa ɓarayin na a baya daga arewa. Wani ɗan sanda da aka bari gadin gidan ya jan gambun garka ya rufe ƙofar shiga gidan. Babban ɓarayin ya ce, bisa dukkan alamu motar asibiti na ɗauke da gawar Alhaji Yawale da matarsa da mai gadi. Gyaran Guza suka ba 'yan sanda tazara mai yawa saboda babu motoci a hanya, balle su samu laɓewa a bayansu. Sa'annan suka bi su. 'Yan sanda suka kai gawawwaki matuware suka ajiye, suka cika wasu takardu, sa'annan suka fito zuwa OPD, inda suka samu Hamisu direba da ɗan sandan da ya riko shi ya kawo matar Alhaji Yawale. Ɗan sandan ya shaidawa DSP matar ta mutu, amma an samu fidda jaririya daga cikinta. Nan ma DSP ya cika wasu takardu, kuma aka kai matar ma'ajiya.
A mutuwari. DSP da baturen da ya yi mata fiɗa suka sa hannu domin asibiti da ma'aikatan gidan marayu sun yarda a baiwa wata sitta jaririyar. DSP bai samu kansa ba sai da suka gama wannan yarjejeniya. Da ƙarfe 5:30 suka dawo ofis a hedikwatar 'yan sanda. Sa'ad da 'yan sanda ke wannan hidima, yaran Guza na laɓe suna lura da fita da shigar duk wata mota a hedikwatar 'yan sanda. Kada dai a fita da ɗan Alhaji Yawale ba a kan idonsu ba. Amma abin da ya dami DSP Bamaiyi yadda zai yi wa da 'yan jarida ne da suka samu labarin abin da ya faru a gidan Alhaji Yawale. PRO musamman na 'yan sanda ya fi damunsa da kira, yana so ya ji abin da zai faɗawa 'yan jarida. Yadda DSP zai kare Tanimu daga asan shi ya fi damunsa. Bayan DSP Bamaiyi ya gamsu da tunaninsa, ya yarda Hamisu ya tafi da Tanimu tunda sun saba da juna. Ya fi a ajiye shi a gidan marayu, amma kuma yana so kada ya faɗa wa kowa ko wane ne Tanimu har sai an tabbata rayuwarsa ba ta cikin haɗari. Hamisu ya cika wasu takardu kuma DSP ya shaida masa ya dawo gobe ko ba da yaro ba domin a ƙarƙare magana. Da aka ƙare rubuce-rubuce, Hamisu ya tashi ya kamo hannun Tanimu ya ce su tafi gida. Tanimu ya tashi tsaye ya turshi, sa'an nan ya tadda kai ya dubi Hamisu ya ce, "Baba Hamisu, ba ni koma ganin Alhaji da Hajiya ko?" Wannan tambaya ta rikita tunanin Hamisu, ba zai iya amsa tambayar ba, kuma ba zai ƙi cewa komi a kanta ba. Ya damƙi hannun Tanimu idonsa cike da galla, ya sa ɗaya hannun ya kama Tanimu ya rungume shi, ya dubi DSP, sa'an nan ya jimre ya dubi Tanimu ya ce, "Za mu dawo gobe, Allah ya sa sun ji sauƙi, kuma likita zai ba mu dama mu gansu, amma in likita ya hana mu ganin su sai mu bari har sai ya ce, sa'an nan mu gansu." Hamisu ya ji hawayensa na zuba, ya kauce wa dubin Tanimu, ya duba DSP, hawayen suka bulbulo masa, ya ce, "Yallaɓai, mun tafi, sai gobe in Allah ya so." DSP Bamaiyi cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Sai gobe Malam Hamisu, Allah ya kai ku gida lafiya." Dole ya samu murmushi a fuskarsa, ya dubi Tanimu ya ce, "Sai da safe Tanimu." Tanimu ya amsa masa ya ce, "Sai da safe Baba Bamaiyi." Ɓacin rai a gun Bamaiyi ba a maganarsa, ba abin da zai iya yi wa Tanimu face ya gano makasan iyayensa. Wannan shine kaɗai gudunmawa ga rayuwar Tanimu. Hamisu da Tanimu sun fito daga ofishin DSP Bamaiyi daidai ana kiran magariba. Da haka suka je masallaci suka yi alwala suka shiga jam'i. Da aka gama sallah suka fito daga hedikwatar 'yan sanda. Ɓarayin ba su bar wurin ba, suna nan suna dakon fitowarsu. Tuni Hamisu ya shirya ya kai Tanimu inda gwaggonsa ita ya sa rai za ta kula masa shi yadda yake so. A gunta zai yi rayuwa ba tare da wasu tambayoyi a kansa ba. Hasali ma in ba 'yan sanda ba, ba wanda zai san yana can. To amma kuma gwaggon tana nesa da su, kusan kilomita 100 daga Baduwa. Dole ya je can kuma ya dawo da daren nan, don gobe zai sadu da DSP, kuma dole ya san gidan wadda ta ɗauki jaririyar da Hajiya ta haifa, ko don nan gaba in ya haɗu da 'yan uwan Alhaji Yawale zai musu bayani. Haka shi ma shugaban tawagar yaren Guza da nashi tunani. Ya gane wannan ita ce damar da suke jira su kashe yaron ko su kai shi gun ubangidansu da ransa. Hamisu ya kama hanya suka bi shi mita 25 tsakaninsu. Hamisu baka yini ƙauye baka kwana birni ne, yau shekararsa 10 tare da Alhaji Yawale, yana aikin direba a gidan. Shi amintaccen Alhaji Yawale ne, musamman an yarje masa motar a hannunsa take kwana. Baya saɓa lokaci, bai taɓa wuce ƙarfe 7:30, kullum ne a lokacin yakan fara aikinsa, baya tashi aiki. Wani lokacin sai sun yi sallar isha tare da Alhaji, sa'an nan ya tafi gidansa. Sai kuma gobe ne ya dawo. Yana zaune a wani ƙauye kilomita 10 kusa da Baduwa. Yana da mata ɗaya amma ba su haihu ba. Hamisu dogo ne maras kaurin jiki, amma kuma ba a cewa shi ramamme ne. Kaɗan ya ba 40 na shekaru baya.
Yana da zurfin ido da manyan idanu da gira mai yawan gashi. Koyaushe cikin kaftani yake, yana da zurfin tunani domin kamar ya san abubuwan da Alhaji Yawale ka so da wanda baya so. Duk gidan ana mutunta shi saboda zurfin tunaninsa. Sau da yawa yakan aza Alhaji bisa hanya. Baya da karauniya da kace nace, mutum ne mai kaffa-kaffa da ba'a can ba a rasa ba. Yana son haihuwa amma Allah bai bashi ita ba. Hamisu ya je gidansa ya shaidawa matarsa zai tafi garinsu, amma zai dawo saboda 'yan sanda na son ganinsa gobe. Matar ta so ya bari sai gobe. Idan ya ƙare da 'yan sanda sai ya tafi, ido na ganin ido. Hamisu ya ce mata a'a, ƙarfe da zafi akan buge shi. Ba na so wani abu ya bijiro har a gano jinkiri na ya jawo abin. Ya ce hankalinsa ya fi kwantawa idan Tanimu na nesa da inda ya sani. Gwamma ya je yanzu, kin ga a can hankalinsa zai ɗauku har su saba da Gwaggo. A nan kuwa ko kuwar ƙwallo aka yi daga Baduwa sai ya tuna da gidansu. Jin haka matar ta yi masa fatar a dawo lafiya. Hamisu bai sani ba, yaran Guza suna laɓe ba da nisa daga garkarsa ba suna jiransa. Ya baro gida ya bi hanyar Zagau, inda kuma ya hau babbar hanya mai ratsewa Sakke zuwa garinsu. Yana tafiya a hankali kilomita 80 zuwa 100 a awa. Amma ba a jima ba ya fahimci wata motar na binsa, mota na kulle tsakaninsu. Ga alama suna son cin masa ne. Hamisu ya yi ta dubinsu a madubai, bai kuwa gane motar ba, kuma masu motar ba su yi masa alama kamar yadda direbobi kan wa juna idan suna cikin matsala domin a tsaya a taimake su. Akwai mutane a cikin motar, to amma ba motar kasuwa ba ce, don haka Hamisu ya yi tunani bai kamata ya bari sai an cin masa sa'annan ya ɗauki mataki ba. Don haka ya umarci Tanimu da ya koma gidan baya kuma ya kwanta ƙasan mota, komai aka yi kada ya taso. Daga nan shi kuma ya ƙara wuta. Masu bin sa su ma suka ƙara wuta. Hamisu ya gane masu motar ba da alheri suke bin sa ba, ashe ma gwamma da ya baro gida, wa ya sani ko su ne makasan uwayen Tanimu ko 'yan fashi ne, me suke so motar sa kuɗi, ga su nan dai a guje suna tuƙi ba sassautawa kuma ba tsayawa. Ganin ba su samu yadda suka so ga Hamisu ba, sai babban su mai riƙe da bindiga ya fara harbi. Buƙatarsa ya harbe direba ko tayar motarsu. Idan duk wanda ke cikin motar suka mutu, to menene hasararsa? Ana haka ne tayar motar Hamisu ta gaba ta gefensa ta fashe. Riƙa sitari ya wa Hamisu wuya a irin gudun da yake yi. Motar ta shiga daji, ta kai ga wani tudu ta haushi a guje ta tashi sama, ta sauko gincire, ta ƙwali ƙasa bim, ta gincira gefen direba. Turkin injiminta ya karye, injimin mota ya zakuɗe, don haka akwatin giya baya tare da shi. Komi na aikin gudun mota ya barta, sitari ya goce, ya matse Hamisu a ciki da ƙirji da har baya iya fita nan da nan. Ganin haka Hamisu ya ce ma Tanimu ya fita motar ya yi ta gudu cikin daji, kada ya tsaya sai inda ya ji ba matsala. In ba haka ba waɗanda suka biyo su za su kashe su kamar da suka kashe uwayensa. Hamisu na gani nan da nan motar na iya kamawa da wuta. Tanimu ya ji magana ya fito ta tagar mota ya sheƙa cikin daji. Abinka da yarinta, ɗan nisa kaɗan ya samu wasu gungun bishiyoyi ya laɓe. Cikin wani hoɓɓasa Hamisu ya samu ya fita mota, yana jin warin fetur, don haka ya sani saboda zafin inji ba da daɗewa ba motar za ta kama da wuta. Yana kai kan wasu bishiyoyi kenan motar ta buga bum kuma ta kama da wuta. Iskar ƙarfin feshin wuta ya ɗaga Hamisu sama ya yada shi bisa bishiyoyin, da ƙyar ya ja jiki ya dawo ya laɓe bayansu. Daidai wannan lokaci tawagar ɓarayin su uku suka iso suka dudduba a cikin motar daga nesa saboda tsananin zafi da hayaƙi da kan fito daga motar ya hana a kusance ta. Shugaban tawagar ya ce a duba daji, watakila suna kusa. Suka bazu cikin daji suna dubawa. Dubinsu bai ganar da su komi ba, ba su ga waɗanda suke biɗa ba.
Don haka shugaban tawagar ya sa wayarsa ya ɗauki hoton motar Hamisu mai ci da wuta, sa'an nan ya kira yaransa ya ce su tafiyarsu. Direba ya ja motar su suka tafi. Idanun Hamisu na raba masa gani bibbiyu, yana jin gajiya da ƙishirwa, numfashinsa na yi masa ciwo, baya da kataɓus. Wannan kuwa wata alama ce mai gudun gidibinsa sun taɓu a sakamakon kayan da suka sha daga mota, kuma ba ƙaramin matsi sitarin nan ya yi masa ba. Duk da haka Hamisu ya ga fitilun motar ɓarayin sun ɓacewa ganinsa, ya tabbata sun tafi. Haka cikin ciwonsa dafe da kunkurunsa ya shiga biɗar Tanimu, ya same shi ƙarƙashin tushiyar galgo mai kauri, ya ce ya kwanta nan, zai yi ƙoƙari ya gano inda suke sa'an nan ya biɗi taimako. Halin da Hamisu yake ciki ya fara gajishe shi, kuma baya son ya gwada wa Tanimu kasawarsa. Ya samu fili tsakaninsa da Tanimu ya kwanta. Ya zauna da ƙyar yana daddanna bayan kwiɓinsa da awazinsa inda ke masa ciwo. Ya kwanta reren ya mimmiƙe jiki bisa faƙo, duk jiki na masa ciwo. Wai har ya ji dama-dama yadda zai iya kai bakin hanya don biɗar taimako. An gaje kuwa na ɗibarsa. Bayan kamar minti 20 kwana ya sace shi, ashe wata mesa ta ji ƙamshinsa, abinci ya zo mata har gida. Kai tsaye saurinta na sanda ta taso musu. Ta gwammace Hamisu akan Tanimu saboda Hamisun yana a fili ne kuma nama ne babba, ya ishe ta zaman kogo fiye da shekara bata fito biɗar wani abincin ba. A tafiyar hankali macijiya ta kai gun Hamisu, nan da nan ta fara naɗiyarsa. Hamisu ya ji ta kuma ya gane macijiya ce saboda tsawonta, ya gane ita ce ake kira mesa. Da saurin da bai yi zato ba ya fidda ƙafafunsa, ya tashi tsaye zai gudu. Haka macijiyar ke so, farautar ta mai rai ce. Cikin sauri da ya fi na Hamisu, macijiya ta sa bindinta ta naɗo shi daga ƙirji zuwa kunkuru. Cikin wannan sauri mai ban mamaki, macijiya ta cira shi sama, ta faɗa shi ƙasa, ta matsa shi, tana kakkarya shi. Gajiyayye ƙasashe ya ƙara gajiya da kasawa. Yanzu kam dole Hamisu ya biɗi agaji. Ya yi kiran Tanimu amma a banza, maganarsa ba ta fita sosai. Macijiyar na naɗiya ne tana karya ƙasan jikinsa, tana yin haka domin kada kamunta ya kuɓuta daga damƙarta har sai ta cinye shi. Naɗiya da macijiya ta yi ta kakkarya Hamisu a wurare da dama, musamman a hannaye da awazai. Ya zama raddat, ba ma zai iya yin wani abu ba, tun da fita daga raunukansa kaɗai ya isa ya kashe shi. Ita kuwa macijiya ta shirya ta haɗiye shi, idanunta jawur tana kallon Hamisu yana kallon ta bibbiyu, baya iya yin komi. Akan manufar macijiya ba da dare ba ko da rana ne, haka macijiya ka so ta kama namanta da ransa lafiyayye. Ta buɗe baki ta fara haɗiyar Hamisu daga kai. Macijiya ta sani numfashinsa kan ɗauke daga kai ne, idan ta haɗiye tun daga kai dabbar ta tabbata namanta. Tanimu ya farka sa'ad da bindin macijiya ya bugi kalgon da yake kwance ƙarƙashinsa. Ya ga macijiyar na haɗiyar Hamisu, bai kuwa taɓa ganin haka ba ko a fim. Cikin wani sauri marar kintsi, Tanimu ya samu wani guntun icce ya koma daidai kan macijiya ya yi ta bugun kan da shi, yana kuwa da ɓacinta. Zafin bugu ya kama macijiya, amma sai ita kuma ta sa hanzari ta gama aikinta. Shi kuwa Tanimu sai ƙara kuwa da ƙaimi yake a bugun kan macijiya. Bugun nasa ga alama ba ya da nauyi, don haka ba ya da wani tasiri ga jikin macijiya. Magana a cikin dare tafiya take. A haka ne wani matafiyi wai shi Magaji yana dawowa daga ƙwadagon aikin gini daga wani ƙauye, ya ji kuwar Tanimu kuma ya ga wuta na ci, don haka sai ya nufato wurin, tsammaninsa wani na biɗar taimako ne. Haka ne kuwa ya samu Tanimu na ta bugun kan macijiya, wadda har ta naɗe fiye da rabin Hamisu. Ganin haka, Magaji ya fiddo wata wuƙarsa ya yi ta sukar macijiya da ita. Jin zafin wuƙa a jikinta da raunuka da ta yi, sai ta kasa ci gaba da haɗiya macijiyar, dole ta amayo Hamisu domin ta fuskanci mai faɗa da ita. Macijiya ta juyo ta dubi Magaji dubin ƙyama, ta sa bindinta ta buge shi saboda jikinta da ya naɗe jikin Hamisu Ba ta samu yadda take so ga Magaji ba, bindinta ya wuce Magaji, wanda ya kauce masa da ‘yar tazara kaɗan. Macijiya ta dubi Magaji, ta kuma dubi naman Hamisu. Su uku suka yi cirko-cirko suna dubin juna. Ba dama macijiya ta koma kan haɗiye Hamisu, waɗannan mutane ba za su bari ba, kuma ga raunukan sukar a jikinta. Dole ta haƙura ta juya ta shiga daji, can ta yi jinyar jikinta. Yau kam rana ta ɓatar mata. Magaji ya sa fitila ya yada fuskar Hamisu, wadda take jiƙe sharaf da miyon macijiya har zuwa ƙirjinsa, inda haɗiyar da ta yi masa ta tsaya. Magaji ya sa farutta biyu gefen wuyan mutumin don ya ji bugun zuciyarsa, duk da yana tsammani ya mutu. Amma sai idanun Hamisu suka buɗa, ya dubi Magaji yana ganinsa dushi-dushi, da ƙyar Hamisu ke sheɗa, can ya nisa da zurfi ya kuma langwaɓe duk jikinsa laƙyas. Magaji ya ce, Allah ya ji ƙanka malam, wannan dafi ba zai bar ka ba. Ya juya gun Tanimu yana lallashinsa kuma ya ba shi ruwa ya sha. Magaji ya ga bai dace ya tafi ya bar gawar Hamisu a wurin ba, kada wasu namun daji su cinye shi, ko mesa ta dawo ta gama haɗiye shi. Don haka ya buga wa 'yan sanda ta lambar gaggawa da akan buga musu, ya yi bayanin inda yake da irin matsalolin da ke gabansa. PRO na 'yan sanda ne ya amshi wayarsa kuma ya umarci Magaji ya jira za a kawo masa ɗauki. Magaji ya tsaya jira. DSP Bamaiyi ya ji wayarsa ta tsananta kaɗawa, dole ya juya ya ɗauke ta, ya aza kunne ya ce, wannan wani irin naci ne da kai, ka kuwa san ko ƙarfe nawa ne yanzu, shin dai wa kake kira? Yallaɓai DSP, yanzu ƙarfe 2 ne kuma PRO ne ke magana. Mun samu saƙo daga wani mutum yana rahoton wani hatsari a dajin Samra babu nisa daga Sakke, don haka kai za ka je ka duba. Bisa bayanin mai magana, wannan wuri yana a misali kilomita 20 daga mararrabar Sakke, da zuwanka wurin ba ɓace yake ba, baya nesa da hanya. Mutumin da ya sanar da ni hatsarin ya ce har yanzu motar na ci da wuta. To PRO, yanzu kuma sai na gwada maka aikinka, ka sani wannan aikin 'yan sandan hanya ne, ko VIO baya gari babu waninsa ne, ni kuma me ya kawo ni cikin aikinsa? Yallaɓai, umarni nake bi, an ce kai za ka je ka duba, ba dole in sanar da kai ko wa ya ce. PRO ya aje waya. DSP Bamaiyi ya yi tsaki ya ce, yaron manya, wato duk da kwana ana yi min guni in yi shi, aikin banza. Dole DSP ya tashi, ya sa tufafi cikin tukuburi, amma dole ya wuce cikin motarsa zuwa dajin Samra. Ya isa wurin da aka yi haɗari, ya gane Hamisu kuma ya furta a zuciyarsa, wannan haɗari ya ƙara matsala a wannan bincike, musamman saboda mutuwar Hamisu. Shin ko da gangan ne aka turo shi nan? Haka ta same shi? Haka ka same shi? DSP ya tambayi Magaji. A'a, na samu macijiya na haɗiyarsa, ɗansa kuma yana ta bugun kan macijiyar yana ihu. Kuwarsa da wutar da ke ci daga motar can suka jawo hankalina na zo na kawo masa agaji. Mun yi sa'a macijiyar ta hurzo shi da tuni ta cinye shi. Macijiya? DSP Bamaiyi ya sake tambaya. I, macijiya, mesa, ga inda ta bi can. Magaji ya gwadi inda mesa ta bi. Ba mamaki a samu irin ta a nan ko kuma wadda ta kawo kanta a nan daga wani dajin. Amma ita ne na samu tana haɗiyarsa, ba ta gama ba Allah ya kawo ni. DSP Bamaiyi ya dubi jan cikin macijiya da ya wuce zuwa cikin daji. Ya kai hannunsa ga bindigarsa ba don wani abu ba sai don ya tabbatar wa lamirinsa tana nan. Ya gota hannu ya jawo wayar salularsa ya kira PRO ya faɗa masa a turo masa motar ɗaukar gawa da 'yan tiyatar gawa wato homicide domin su ɗauki hajarsu. Ya ci gaba da dudduba wurin da ɗaukar hotuna ko da Allah zai sa ya yi tsintuwar wata takamammiyar hujja da dalilin mutuwar Hamisu. Jikin Hamisu ya bushe amma ana iya gani ya jiƙa da wasu ruwa ne. A hankali DSP ya caza aljihun Hamisu ya ɗauko wayar salularsa da kuɗinsa da goro da katinsa na jefa ƙuri'a Da kayan test na izinin tuƙa mota. Katunan duka sun bayar da adireshin Hamisu daidai kamar yadda ya rubuta a takardunsa na shaida abin da ya gani da wanda ya yi dangane da mutuwar Alhaji Yawale. DSP ya buɗe wayar Hamisu ya ga bugun wayoyinsa na ranar da kiran da aka yi masa. Waɗannan, ya ce a zuciyarsa, idan na koma ofis zan rubuta su in laƙa takardar shaida da Hamisu ya bayar a fayil na bincike. Haka kuma ya shiga shiyyar saƙonni inda ya ga saƙo dangane da tiyatar da za a yi wa matar Alhaji Yawale, amma ba a tura saƙon ba. Yana ƙullawa da kwancewa na yadda zai shawo kan wannan matsala, shugaban tiyatar gawa ya same shi. Da zuwansa suka shiga ɗaukar nasu hotuna. Daga baya shugaban tiyatar gawa ya sa yaransa suka kakkamta gawar Hamisu suka sa a cikin wata ledar gawa suka sa a mota. Ya dubi Bamayi ya ce, shi kuma ya aka yi ya bari har mesa ta ci shi? Ko da yake ba shi ba ne abin mamaki, ya zamo namanta, ya ba ta haɗiye shi ba? Waɗannan tambayoyi yallaɓai, ai ba ni nan abin ya faru, ashe kuwa gaskiya ne macijiya ce ta ci shi, in ji DSP Bamayi. I mana, macijiya ce, mesa, ka ga can sawunta Tanimun Magaji ne, ka ga inda ta bi zuwa cikin daji, nan kuwa nan ne ta fito, yana gwadawa DSP sawun. Ta so ta cinye shi, amma ba ta gama ba ta amayo shi, ba kuwa safai takan yi haka ba. Allah ne ya sa za a yi masa janaza a rufe shi a kabari kamar sauran mutane. Da ta cinye shi duka, zai narke a cikin cikinta, kamar yadda naman da mukan ci kan bi jikinmu, wanda baya da amfani a jiki, shi kan zama kashi, to haka ita ma. Bayan dalilin mutuwarsa na kimiyya, idan na gama bincike sai ka same ni in faɗa maka, sai anjima. Bayanan waɗanda ba na kimiyya ba fa, yallaɓai, ya zan san su? Shugaban tiyatar gawa ya tsaya ya dubi DSP Bamayi ya kuma ce, ba ka son ka bar komi a duk bincike, to idan kwana sun ƙare ai dole a mutu. Wannan shi ne bayanin da ba na kimiyya ba. Gaskiya ne yallaɓai, inda sauran tambaya zan same ka. Shugaban da DSP Bamayi suka yi musafaha ta sai anjima. 'Yan sandan tiyatar gawa suka ɗau gawar Hamisu suka koma Baduwa. DSP Bamayi ya sake komawa dubin wurin da aka ɗauki gawar da sauran wurare ko zai ƙara samun wata shaida. Ya dai haƙura da abin da ya samu, ya dubi agogonsa, ƙarfe 3 na safe ne. Ya juya gun Magaji ya ce, yallaɓai, ka ce ina za ka ne? Gida. Haba yallaɓai, ashe mutum na tambaya kuma ya ba wa kansa amsa. To tun da ya san amsa, mene ne na tambaya kuma? To haka ne dai yallaɓai, gida za ni, Sakki, babu nisa daga nan, kilomita kusan 20 ne, amma in na bi ta daji za a rage kamar kilomita 7 a misali. Yi haƙuri Malam Magaji Mesin Sakki, haka ake kirana. Haka, to yi haƙuri Magaji, wannan sabo ne irin na Malam Bahaushe, shi ka tambaya kuma ya ba wa kansa amsa. To amma Magaji, me ya kawo ka da wannan daji cikin dare? Ku 'yan sanda koyaushe cikin tuhuma kuke. To kamar yadda na faɗa maka, ni Mesin ne, kuma ina bisa kan hanyata ta komawa gida Sakki. Daga wurin aiki na fito, na kwana biyu ba ni gidan. Ni kam komi dare gida nake kwana, to amma na baro matata da juna biyu, ko yau ko gobe ne, don haka hankalina ya fi kwanciya ina kusa da gida. Ashe kana da hujja, to shiga mota in kai ka gida. Suka kama hanyar zuwa Sakki, duk lokacin ba wanda ya yi wa wani magana har suka shiga gari. Lokacin ne DSP Bamayi ya ce wa Magaji ya kai shi tashar 'yan sanda. Da suka isa, DSP Bamayi ya sallama wa Saje mai aiki a wannan dare. Da ganinsa, Saje ya buga ƙafa ya sara wa DSP. DSP Bamayi ya amshi gaisuwar Saje ya kuma faɗa masa ya sallamo masa DPO, saboda zuwansa na gaggawa ne. Ba da wata wata ba, Saje ya buga wa DPO, ba da wani jinkiri ba DPO ya Sakke ya isa tasharsa, ya samu DSP Bamayi na jiransa, ya sara masa, sannan suka yi musafaha, suka shiga ofis, bayan ɗan lokaci suka fito. Ina tare da wani mutum, zo ka gan shi ko ka san shi, in ji DSP Bamayi, ya kai shi gun motarsa kuma ya gayyaci Magaji ya fito su gaisa da DPO. DPO Sakke, ga Magaji mutumin nan garin ne, in ji DSP Bamayi, kuma yana yada fuskar Magaji. Haka ne, wannan Magaji ne mutumin kirki, muna haɗuwa da shi a masallaci.
In ji DPO Sakki. A to madalla, don Allah Magaji kada ka damu da wannan ɗawainiya, mu je ka kai mu gun mai gari tunda har kun saba, ina son magana da shi. DPO Sakki, mu je. DPO Sakki ya ce OK sir. Shi da Magaji suka shiga motar DSP Bamayi zuwa gidan mai gari. Bayan jira na ɗan lokaci, mai gari ya fito suka gaisa. DPO Sakki ya ce, ranka ya daɗe, wannan shi ne DSP Bamayi. Wata babban matsala ce ta sa ya taso ka, zai yi maka bayani. Wannan Magaji ne, ka san shi, ba sanin shanu ba. Sarkin Yaƙi ya ce, DPO ai duk garin nan ba wanda bai san Magaji ba, to kuma ba damuwa, dukkanmu aikin ƙasa ne muke yi, mu zauna. Suka zauna a kan shimfiɗar da sarkin gida ya yi musu. Sannunku da zuwa, kuma me ke tafe da ku? DSP Bamayi ya faɗa mai garin Sakki dalilin zuwansa, kuma ya biɗi mai gari ya riƙe Tanimu cikin asiri, kada makasan uwayensa su biyo shi su kashe shi. Sarkin Yaƙi ya tausaya wa Tanimu, wanda har a lokacin yana cikin firgita, yana kallon mutane kamar wani firgitaccen tunkiya, cilayya, kuka ne kawai ba ya yi. Sarkin Yaƙi ya hannanta wa Magaji Tanimu ya ce, ga yaro ka gama biyu ka riƙa, na samu labarin matarka ta haifa maka jaririya, citta ranar suna, wannan ƙari da na yi maka ba zai gajiyar da kai insha Allahu. Kowa ya san ka da riƙon gidanka, don haka cikin aikin da na saka kana iyawa. Wannan yaro a halin yanzu yana cikin ɗimauta, to ka riƙa shi a matsayin maraya, duk kuwa wanda ya kyautata wa maraya, to aljanna ce makomarsa. Don haka idan kana son rahamar Allah, to ka yi wa yaron nan riƙon tsoron Allah. Babu wata jinga sai wadda Allah zai baka. Tarbiyyarsa da abincinsa da wurin kwanansa da tufafinsa da karatunsa yanzu duk na aza maka. Ka ɗauka? Na ɗauka mai gari, in ji Magaji. To madalla, kuma don Allah a kiyaye, ga yaro nan a hannunka har sai yadda hali ya yi. Bayan wasu maganganu na jan kunne, Magaji ya yi alƙawarin riƙe Tanimu kamar ɗansa, ya kuma yi godiya. DSP Bamayi ya gamsu Tanimu zai samu kulawa gun Magaji, don haka ya yi bankwana da mai gari, ya ajiye Magaji da DPO Sakki gidajensu, ya dawo gida da ƙarfe 6 na safe. An jima kaɗan dole ya fita ofis domin ya rubuta rahotonsa. Da 7 ya kewayo, Magaji ya sa wa ‘yarsa suna Hadiza. Ba shakka, bisa al'adun Hausawa da Fulani, masu tsaga ko marasa ita, na gida da na daji, dogaye da guntaye, mafi yawa za su rinƙa kiranta Hadi ko Diza da sauransu. A nan ƙasar Hausa dai haka ɗabi'un suke. Yaran Guza kuwa sun daɗe da kai wa Alhaji Guza rahoton abin da ya faru ga ɗan Alhaji Yawale da direbansa da suka bi su kashe. Suka ce wa maigidansu yaron da direbansa sun yi haɗari, motarsu ta kama da wuta, sun mutu a cikinta ƙurmus. Shaidar maganarsu, shugaban tawaga ya kara masa wayarsa ya ga hoton motar na ci da wuta. Guza ya dubi shugabansu, wanda ya mayar da dubi domin ya sani ƙarya suke yi, idan ma ya ce ba su gansu ba, to ina za su biɗo su, amma haka sun huta, magana ta mutu ita ma. Ganin yaronsa bai kauce wa dubinsa ba, sai Guza ya fashe da dariya, wata alama ta gamsuwa da abin da ya sawa gaba. Aƙalla babban shaidu Hamisu da yaro sun mutu, yanzu ba wanda zai laƙa masa mutuwar Alhaji Yawale. Ya tadda kai sama ya sake fashewa da wata dariyar mummuna, sai da duk zauren ya amsa. Duk tsikar jikin wanda ke wurin ta tashi, yaran suka yi raddat amma ba su saki jiki ba. Cikin nishaɗi, Guza ya walƙata ya shiga barayarsa inda ya ajiye kuɗin da aka sato masa daga gidan Alhaji Yawale, ya fito da wasu kuɗin a hannunsa. Da zuwansa ya dubi shugabansu ya ce, zan ƙara muku fiye da yadda na yi muku alƙawari da farko. Ya zauna ya ajiye kuɗin bisa wani ƙaramin tebur da ke gabansa, ya sa kutuɓen hannunsa ya ɗauko bandar biyar ya jefa su bisa tebur kamar yadda akan jefa wa kare ƙashi ya ce, ɗauki Zazzogaro, ₦500,000 ne, ka yi aikinka daidai, wannan ba sallama ba ce tukuici ne. Zazzogaro wanda shi ne babban ya sa hannu irin na ubangidansa, amma guntu ya karke kuɗin yana dariya bai da ko haƙora a gaba, na sama sun faɗi.
Sanadiyyar bugun baki da ya sha sa'ad da yana saurayi kuma yana gani wai zai iya damben gargajiya. Guza ya ɗauko bandir tara uku-uku ya jefa su guda-guda bisa tebur yana kiran sunayen yaran abokan aikin Zazzagaro ɗaya bayan ɗaya. Zanzaro, Zamarƙe, Duhu, ya ce ga naku, ga naku kaso, ku je ku shaƙata, kuma na yaba da aikinku. Akwai wani aikin irinsa jibi za a yi shi, don haka wannan somin-taɓi ne. Yara kowa ya ɗauki kasonsa suka sa aljihu suka gode wa Guza suka fita. Guza ya gamsu da yadda abubuwa suka tafi, yanzu ya mayar da arzikinsa, yana da fiye da miliyan 500, maganin matsalolin kasuwancinsa har da banki. Ya cire ƙafafunsa ya aza su bisa ƙaramin tebur, a gabansa talabijin ce inda ya lura ana bayar da labarin wani hatsari da ya faru a dajin Zamura. Mai ba da labari ya ce mota ce ɗauke da wani yaro da ubansa, kuma ba wanda ya fita daga cikin hatsarin, kuma wai 'yan sanda na son mutane su zo su ga motar ko za su gane waɗanda ke cikinta. Guza ya fashe da dariya ya sa wani murmushi a fuskarsa irin wanda Musa kan yi sa'ad da ta yi kicibis da ɓera. Ya yi filo da ban hannayensa ya zurfafa a cikin tunaninsa yana cewa mu ne sheri gaba aka samu kwabbar mu baya cin mai muka yi. Alhaji Guza ya yi ihu ya tashi tsaye ya shiga barayarsa.